إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Masu ganinmu da sauraronmu ta kan wannan shafi namu na Facebook da kuma gidan talabishin na Afirka TV da Hausa Bakwai da kuma gidan wani talabishin ma a Ghana, da dukkan waɗanda suke bibiyanmu, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Yau abin da za mu tattauna a cikin wannan shiri namu na addini da rayuwa, za mu kalli abubuwa ne guda biyar. Na farko shine game da shiga sabuwar shekara ta addinin Musulunci. Me ake yi a Musulunci, meye kuma ba a yi? Menene bid'a, menene sunna, menene daidai, menene kuskure a lokacin da za a shiga sabuwar shekara ta addinin Musulunci? Sannan na biyu, menene tarihin kafa kalanda a addinin Musulunci? Waye ya fara assasa tarihin kalanda a addinin Musulunci? Sannan na uku, ma'anar da sunayen watanni da ranaku na addinin Musulunci suke kunshe da shi, da kuma dalilin da ya sa kowane wata ake kiransa da sunan da ake kiransa da shi yanzu, tun daga Al-Muharram har ya zuwa watan Zulhijja ko Zulhajji. Sannan na huɗu, za mu tattauna akan hijira ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da abubuwan da ta ƙunsa na darussa wanda ya kamata a ce musulmi ya wato koya a rayuwarsa. Sannan abu na biyar shine za mu tattauna akan yadda hankali akan mahimmancin lokaci da kuma amfani da lokaci kafin ya ƙure ko kafin ya tafi ko kafin ya ƙare. Matsala ta farko shine me ya kamata a yi dangane ga shiga sabuwar shekara a mahanga ta addinin Musulunci da ko fatawoyi na malamai da abin da ya kamata a yi. Yau kamar yadda muka shina a lissafi ya bambanta. Ƙasar Saudiya ta fitar da cewa yau shine 1 ga watan Al-Muharram, wato kenan wata bai cika ba a ƙasar Saudiya. Mu kuma a nan Najeriya, mai alfarma sarkin musulmi, akwai kwamiti na hamshaƙan malamai na ganin wata da suke ƙarƙashin masarautarsa, waɗanda suka fitar da rahoto ƙarƙashin mai alfarma sarkin musulmi cewa yau shine 30 ga watan Zulhijja, don haka gobe Juma'a shine 1 ga watan Al-Muharram. To waɗannan lissafi guda biyu da ya bambanta na ƙasar Saudiya da namu nan na Najeriya, wanne za mu ɗauka, wanne za mu yi aiki da shi? To gaskiya abin da za mu yi aiki da shi shine abin da mai alfarma sarkin musulmi ya sanar ƙarƙashin kwamitinsa na malamai na ganin wata na Najeriya, da shi za mu yi amfani wajen shiga sabuwar shekara. Don haka kenan yau muna 30 ga watan Zulhijja, gobe Juma'a shine 1 ga watan Almuharram. Menene dalilin da ya sa ba za mu bi lissafi na ƙasar Saudiya ba, muka bi lissafi ko muka ɗauki lissafi na ƙasarmu ƙarƙashin jagorancin mai alfarma sarkin musulmi? Asali ganin wata kamata ya zama ɗaya ake yi a duniya, don akwai fatoyin malamai guda uku dangane ga ganin wata. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi, ku yi azumi dan ganin wata, ku sauke dan ganin wata. Wata ruwa, iza ra'aytumuhu fasumu wa iza ra'aytumuhu fa aftiru. Da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam magana akan ganin wata guda biyu, da watan Ramadan da kuma watan Shawwal, wanda shi ake ɗaya ga shi shine sallah.
Da kuma Sha'aban, wanda in ya ƙare Ramadan, da in ya ƙare wato abin da yake shiga Shawwal. Ga watan Shawwal kuma shine ranar ƙaramar sallah, 10 ga watan Zulhijja kuma shine ranar hajji al'akbar, kuma shine ranar babbar sallah. To sai malamai suka yi maganganu guda uku saboda waɗannan hadisai da suka zo akan ganin wata. Na farko suka ce kamata a ce musulmi suna da shugaba guda ɗaya a duniya. To waye yanzu shugaban musulmi guda ɗaya a duniya, wanda dukkan ƙasashen musulmi gaba ɗaya suna ƙarƙashin ikonsa, ko da ba iko yake da su iko na mulki ba, amma yana da iko da su na addini, wanda duk abin da za a yi na addini wannan sarkin musulmin ko shugaban musulmin na duniya baki ɗaya, wanda duk baki ɗaya tattara kan malamai na musulmi na duniya, kuma ƙarƙashinsu ya kafa kwamiti na ganin wata, kwamitin ba na ƙasa-ƙasa ba, ba na jiha-jiha ba, na duk duniya baki ɗaya, wanda dukkan musulmin duniyan nan kaf suna ƙarƙashin wannan. To wannan shi ne zai sa a dinga sanar da abu guda ɗaya. Wannan shugaban na musulmi na duniya guda ɗaya wanda ba mu da shi, in ya sanar duk musulmin duniya sai su yi masa biyayya. To rashin wannan shugaban guda ɗaya da musulmi ba su da shi a duniya, wanda zai ce a yi duk musulmi su yi, ya ce a bari duk musulmi su bari, to sai ya zama wannan fatawa ta farko ba za ta yi aiki ba, wato cewa musulmi su zama suna da ganin wata ƙwaya ɗaya ba tare da la'akari da bodoji na ƙasashe ba, ba tare da la'akari da yawan ƙasashen ba, ba tare da la'akari duk inda musulmi suke a duniya, wannan musulmin, wannan shugaban shine wanda yake ba da umarni. To an rasa wannan. To na biyu sai malaman da suka yi fatawa cewa kowane gari ya yi amfani da ganinsa, wanda shine a cikin masu wannan fatawa akwai Abdullahi ɗan Abbas, wanda akwai wanda Kuraib, hadisin Kuraib, cewa akwai wanda ya zo daga wani gari ko daga Sham ne, kamar yadda ya zo a Sahihu Muslim, ya gaya masa ga ranar da suka ga wata, shi kuma Abdullahi ɗan Abbas ya ce su ma ga ranar da suka ga wata. Ya ce to ai Mu'awiya ga abin da ya gani, ba za ka wadatu da ganin Mu'awiya ba? Ya ce a'a, kowane gari suna da ganin su daban, haka nan aka yi umarni. Haka sai zama an samu saɓani tsakanin wato ganin wata a Sham da kuma Makka, kuma kowanne suka tsaya akan ganinsu. Sai wasu suke kafa hujja da wannan, har Imamun Nawawi ya yi babi a cikin Sahih li kulli baladin ru'yatuhu, kowane gari ganinsa daban. To wannan shine abu na biyu. Abu na uku, malaman da suka ce kamata ya a duba a tsaga duniyar biyu, wanda suke da tafiyar rana akan saiti ɗaya, awanninsu suke tafiya akan tsari ɗaya, to waɗannan su yi amfani da wannan tsarin cewa in an ga wata duk ƙasashen da suke kan layi ɗayan nan to su ɗauki azumi, wanda kuma awanninsu ya bambanta, ya yi nisa, an samu bambancin awa 10 ko awa 10, waɗanda ba zai iya yiwa nan an ga wata a sanar musu, wataƙila su sun riga sun wayi gari ko sun shiga asuba, to su ma su ganin su daban. Sai zama duniya an kasa ta biyu, kashin farko suna amfani da waɗannan yankin su ɗaya, suna amfani da gani ɗaya, waɗannan su ma yankin su ɗaya suna amfani da gani ɗaya. To wannan shi ma ba zai yiwu ba sai idan akwai wata shugabanci na musulmi na duniya, ko da a ce majalisar malamai ce ta duniya, ba majalisar malamai ta ƙasa ƙasa ba, a duk duniyar nan gaba ɗaya a ce akwai wani malami da dukkan majalisar malamai ko dukkan malamai sun masa caffa, wanda in za a yi mitin za a haɗu malamai su fito da shawara, su duba ƙur'ani da hadisi da ijma'i da ƙiyasi, su fitar da wato wata matsala da za ta amfani musulmi ko kuma su tunkuɗe musulmi abin da zai cutar da su. To wannan kasan rashinsa sai ya jawo yanzu fata wannan ta tsakiya da ita ake aiki, amfani da ganinsu. Saboda haka a garinmu shugabanmu ta ɓangaren sarkin mai alfarma sarkin musulmi, da haka abin da ya sanar a kansa ake ginuwa. Kamar da su ma Saudiya shugabanci suke bi, in an faɗa su bi. Ba kuma kowa ne a Saudiya ya yadda da ganin watan da gwamnati take sanarwa ba. Dan ni na tattauna da wasu a Makka, da wasu a Madina, da wasu a Jidda, da duk guraren da na samu daman shiga a ƙasar Saudiya, akwai mutanen da su ma ba sa yadda da ganin da ake yi na gwamnati na Saudiya, nasu ganin suke yi daban. Sai dai ba su isa su yi abin da ake a nan ba, can dole abin da gwamnati ta sanar kowa da shi zai yi amfani. Ko da kana da wani ra'ayi sai dai ka ɓoye shi, amma ba za ka fito da ra'ayin a samu ra'ayi biyu, balle a samu cin karo ko a samu rarrabuwar kai ko a samu fitintunu ko zage-zage ko cin mutunci akan ganin wata ba. Sannan hanyar ganin watan nan guda uku ce, ba ta huɗu. Ko dai mutum ɗaya tak ya gani, Ko mutum biyu su gani, ko mutanen da suka wuce biyu su gani. Ganin mutum ɗaya tak ya ga wata, ya je ya gaya wa shugaban musulmi, in ya amince da ganinsa a yi amfani da shi. Ganin mutum biyu waɗanda za a kafa shaida akan cewa mutanen kirki ne, adalai ne, in sun ga wata a yi amfani da ganin watansu. Sai na uku goma, ganin wata wanda ake kiransa ganin wata na wato jama'a da yawa wanda za su ga wata, su ma idan sun ba da sanarwa an amince da ganinsu, to sai a yi amfani da ganin nasu wajen ɗaukan wato azumi da kuma sauran ayyuka da ake na ibada. Don haka kenan mu a lissafin da yake tabbatacce a Najeriya shine yau ne 30 ga watan Zulhijja ko Zulhajji, wanda kuma gobe shine ranar Juma'a 1 ga watan Almuharram, shekara ta 1400 da ɗari huɗu da biyu ko 402, wato 1442, 1442. Da haka yau muna 1441, gobe kuma 1442. Da haka yau shine wato rana ta ƙarshe ta shekarar 1441, gobe ita ce rana ta farko ta shekarar 1442. Don haka yau shine ranar ƙarshe ta wannan shekara, gobe shine ranar farko ta wannan shekara. To me ake yi a ranar ƙarshe ta shekara da kuma ranar farko ta shekara? A nan babu wani hadisi ingantacce daga bakin Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda ya koyar da wata ibada ko sallah ko azumi ko wasu addu'o'i na musamman da ake yi na ƙarshen shekara da wasu addu'o'i da ake na musamman domin shiga sabuwar shekara. Duk da an samu maganganu, an samu ruwayoyi, mafi yawansu ba su da inganci, waɗanda ake koyar da wasu salloli da wasu addu'o'i da wasu zikirori da wasu abubuwa da ake yi ƙarshen shekara da sabuwar shekara, domin shi addini nan dama ba namu ba ne, na Allah ne. Kuma Allah mutum ɗaya iya da ai koyi da shi shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Shi kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ana gane abin da aka tabbata da gare shi ta hanya uku: ko dai shi da kansa yayi, to da za a shiga Almuharram mai Annabi yayi, ko kuma ya ce a yi, mai Annabi ya ce a yi in za a shiga sabuwar shekara, ko kuma ya ga jama'a suna yi ya yi musu shiru, an samu taƙarir kenan ko ikirar taƙarir. Saboda haka ko dai ƙaulin nabi ko fi'ilin nabi ko taƙarirun nabi, waɗannan su ne hanyoyi guda uku da ake tabbatar da abu. A ce Annabi ya yi, to sai mu tambaya me ya yi 1 ga watan Almuharram, me Annabi ya taɓa yi? Kaga ba a rawaito mana ga abin da Annabi ya ba, kaga kenan ba za mu yi abin da Annabi bai ba. Sannan na biyu, Annabi ya ce a yi wani abu in za a shiga sabuwar shekara ta musulunci? An bincika babu. To kaga kenan tunda Annabi bai ce ba, to ba za a yi ba. Na uku, sahabbai suna yin wannan abin, wato suna yin wasu salloli ko wasu addu'o'i ko wasu azkar in za su shiga sabuwar shekara? Ba sa yi. To tunda ba sa yi, da ko suna yi din ma sai mun tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallama ya goyi bayan su ci gaba ta hanyar yin shiru ko shi ma ya goyi baya? To babu. Don haka kenan kaga ba wani abu kenan da ake yi na musamman wato don shiga sabuwar shekara. To sai nan sai abu na uku shine auban da aka ma'anonin waɗannan watanni na musulunci guda 12, tun daga Al-Muharram, Safar, Rabi'ul Awwal, Rabi'ul Thani, Jumadal Ula, Jumadal Thaniya, Rajab, Sha'aban, Ramadan, Shawwal, Zulqa'adati ko Zulqi'idati, Zulhijja ko Zulhajji. Waɗannan su ne inna iddata shahuri inda Allahi 12 shaharan fi kitabillah yawma khalaqa samawati wal ard minha arba'atun hurum. Waɗannan su ne watanni guda 12, wato a lissafin Allah tun da ya halicci sama da ƙasa haka suke. Amma a cikinsu minha, daga waɗannan watanni 12, arba'atun hurum, akwai guda huɗu masu alfarma. Guda hudun nan sai ce guda uku a jere suke, Su ne Zulƙa'adati, Zulhajji, Al-Muharram. Sai kuma guda ɗaya a gefe shine Rajab. Zulƙa'adati, Zulhijja, Al-Muharram da Rajab. Kenan waɗannan uku a jere suke. Kenan a kalanda ta Musulunci shine muna ƙare shekara da wata mai alfarma, muna shiga shekara da wata mai alfarma. Da haka watan Zulhijja wata ne mai alfarma, watan Almuharram wata ne mai alfarma. Kenan kwana na ƙarshe kamar yau shine wato rana ce ita ma mai alfar a cikin wata mai alfarma. Sannan gobe ma mun shiga wani watan mai alfarma. Minha arba'atun hurum. To waɗannan watanni guda huɗu da Allah ya ce masu wato girma ko masu alfarma, waɗanda aka hana kashe-kashe da yaƙe-yaƙe da zubar da jini da fitintunu da ƙirƙirar tashin hankali a cikin waɗannan watanni guda huɗu ba a yi. To ukun a jere suke. Da haka shekara tana ƙarewa da Zulhijja ko Zulhajji, sannan kuma ta fara da Al-Muharram. Za ku ji ina cewa Al-Muharram, ba na cewa Muharram, saboda al ɗin nan wajibi shi kaɗai ne watan da ake sa masa al a farko. Duk a watanni nan 12 shi kaɗai ne watan da yake zuwa da al a farko, to sai ka sa al ɗin nan. Ko kuma ka ce shaharul lahil Muharram, shaharul lahil Muharram, watan Allah al-Muharram. Duk a cikin watanni ba watan da ake kiransa watan Allah sai watan al-Muharram. Kuma Annabi sallallahu alaihi cewa babu wani wata da Allah ya fi son azumi a cikinsa bayan Ramadana kamar al-Muharram. Babu wani wata da Allah yake so a yi tsayuwar dare a cikinsa kamar watan al-Muharram, wanda za mu zo akan abubuwa da suka tabbata wanda ake yi a cikin wata. To waɗannan watanni ma'anoninsu shine al-Muharram, daga Muharram dama ism maf'ul ne na tahrim, harrama yuharrimu tahrim, Muharram muharrim. Saboda haka wata ne da aka gina shi akan an haramta, watan da aka haramta zubar da jini ko aka haramta fada ko tashin hankali ko fitintunu ko tarzoma a cikinsa. Da haka ya samo daga tahrim ne, harrama yuharrimu tahrim, al-muharrim ismu fa'il, al-muharram ismu maf'ul na tahrim, harrama yuharrimu tahrim, yuharrim muharrim, yuharram Muharram. So da haka shi sa al-Muharram watan da Allah ya haramta zubar da ciki a cikinsa. Safar daga sifir dama yana nufin abin da babu. An ce dalilin da yasa aka sa wannan wata Safar, minas safar, safar sifir yana nufin babu. Ma'ana a lokacin akan yi tafiye-tafiyen kasuwanci sai zama duk gari ba kowa. Ana cewa safirar makano, wato guri ya wofinta ba kowa kenan a gurin. To ana tafiye-tafiye ko ana yaƙuƙuwa a ciki, shi yasa ake kiransa Safar. Har ma wato suna canfa shi saboda watan ba komai a ciki, ko kuma a'a sukan kai hari a kan ƙabilu, a yi kashe-kashe, a kori mutane, to sai ya zama gurin ya tarwatse, gari ya watse. To sai ake suka ƙirƙiro sunan wannan abubuwan da suke aikata irin wannan lokaci cewa suka samu watan Safar, shine ake kiransa Safar minas sifir, wanda yake nufin daga ko sifili. Ba yana cewa ai sifili, sifili kamar zero kenan, babu. To sai Rabi'ul Awwal, Rabi'ul Awwali. Rabi' yana nufin kaka, gajiya, wato riba. Wani kamar ina cewa zamanin kaka, lokacin da ake girbi, a samu arziki, a yi aure, a yi gidaje, a yi ƙara ƙarfin jari, a aurar, a yi shari'a, duka za ka ga mutanen da suke da irin wannan sana'a, ko ta dabino, ko ta kayan noma, ko ta kayan marmari, ko ta kayan gwari, sukan yi amfani da lokacin kakarsa. A lokacin za ka ga ana ta hidima, a yi gine-gine, a yi siyi filaye, wanda kake jin haushin ka kai shi ƙara shari'a ita bugawa, ko kai aure, ko ka aurar da yarka, ko sa rana za a sai a ce a bari sai kaka, lokacin an samu arzikin da za a yi wannan. To da haka Rabi yana nufin kaka. To ana samun kakar a cikin wata biyu a jere. Da haka sai aka ce Rabi'ul Awwal, Rabi'ul Thani, watan cin kaka da gajiya na ɗaya da watan cin kaka da gajiya na biyu. Sai kuma Jumadal Ula. Wasu kan ce Jumadal Awwal. Ai Jumad yana nufin daga kamar ka ce mu'annas ne, da haka sai dai ka ce Jumadal Ula, Jumadal Thaniya, ba Jumadal Awwal, Jumadal Thani ba, tunda Jumadal Ula, Jumadal Thaniya. Wasu kan ce Jumadal Awwal, Jumadal Thani. Kuma Jumad daga jumud. Jumud yana nufin daskarewa, jamada, Aka ce jamada ya daskare. To wata ne da ake yin ɗan kururin sanyi, ake yin sanyi mai tsanani wanda har ta kai ruwa yakan daskare ya koma ƙanƙara. To sai suka tsago suna daga wannan al'ada da aka fi a wannan lokaci, shine na tsananin mukumukun sanyi wanda ke sa har ƙanƙara ta daskare. To sai aka tsago daga wani ake kiransa, shi ma na yakan faru ne tsawon kwana 60 ko ƙasa da haka. Sai aka watannin guda biyu a jere sai aka sa musu watan daskarewar ruwa na farko, watan daskarewar ruwa na biyu, ko watan mamakon ruwa na ɗaya, watan mamakon ruwa wato na biyu. To sai kuma Rajab. Rajab mina tarjib. A tarjib yana nufin ta'azim, abu mai girma. A gani murajjab, amarin murajjab, abinda ake ganin girmansa ko kimarsa, shine ma'anan wata mai girma, shine ma'anan Rajab. Tarjib, at-ta'zim yana nufin girmamawa. To sai watan da ke masa shine Sha'aban. Sha'aban da ma taga tasha'ub ne, sha'ab wato tsatsagewa da farfashewa. An ce an taɓa yin wani yaƙi a irin wannan lokaci wanda ƙabila ta tarwatse, kowa ya kama gabansa. To sai suka samu watan da wannan abin ya faru Sha'aban, wato an tsatsage an tarwatse. Ai mukan ce shu'abul iman, wato tsage-tsagen imani ko rassansa ko kuma kashe-kashensa. So daga wannan aka samu aka ce shi'ib, ko a ce sha'ab, ko a ce sha'aban ala wazan fa'alan. To shine wannan abin da ya faru sai aka sa. Sai Ramadan. Ramadan minar ramda. Ar-ramda yana nufin shiddatul har, tsananin sanyi, tsananin kai zafi. Akan yi zafi mai tsanani a irin wannan lokacin. To da aka sai suka tsago sunan watan da yanayin gurin, almustajiru li amrin inda darratihi kalmustajiru min ar-ramda'i bin nari. To da aka sai suka mai da shi watan, sai Allah ya musanya shi daga wannan wata da ake kiransa watan zafi, sai Allah ya sanya azumin Ramadana, ya saukar da Qur'ani a ciki. Da aka sai watan shi ma ya daraja, har ya kama waɗannan watannin guda huɗu ko kuma ma ya ɗara su, amma kuma shi ba a haramta shi yadda aka haramta yaƙi a cikin waɗannan watanni wato guda huɗu ba, ka'adatu Zulhajji, Almuharram da kuma Rajab. To sai Shawwal. Shala yana nufin ɗaga ƙafa. Lokacin dabbobi musamman suna kiwon raƙuma, maza da mata, raƙumi da raƙuma, to sai ya zama suna yin barbara a wannan lokacin, suke barbara, lokacin barbara su ne. To ita za a yi barbara, raƙuma sai ta ɗaga ƙafarta guda ɗaya. To wannan shine ma'anan shala, ya ɗaga. To sai aka kira Shawwal saboda yawan masu yi, aka kira shi alawazan fa'al, shine ma'anan Shawwal. Sai Zulqa'ada. Alqa'ada yana nufin qa'ada ya qa'udu qu'udan, alqu'ud aljulus, wato zama. Wata ne da ake zama a yi mitin, a shishirya abin da za a tunkara na aikin haji. To sai suka sa masa watan zaman hutu domin shirya ayyukan haji. To daga nan sai watan Zulhijja. Alhajji yana nufin ziyara, wato watan zuwa a ziyarci ɗakin Allah domin a aiwatar da ibada. Wannan a taƙaice shine ma'anonin waɗannan watanni guda 12 na addinin Musulunci. Su kuma kwanakin zaka ji mafi guda huɗu daga cikinsu ko biyar nambobi ne. In ka ce al'ahad, daga wahid ne, wahid, ahad, kaga ɗaya kenan, wannan lamba ce. Ithnain, kaga Litinin, muke cewa itinain shine Litinin da Hausa. Itinain yana nufin biyu. Fulasa daga thalath aka samu talata, shine muke ta thalatha, sai mu ce talata. Arbi'a daga arba'a ne, arbi'a daga arba'a shine yana nufin huɗu, sai muke kiransa la'araba, arba'a Laraba. Sannan kuma Alhamis sai muke kiransa Alhamis. Kaga wannan mun bashi a yadda yake Alhamis, sai mu ce Alhamis, sai mu ce Alhamis, wanda daga khams yana nufin biyar, khumas da biyar kenan. Daga nan lissafin nambobi ya ƙare. Jum'a ana cewa yawmul jumu'a ko yawmul juma'a ko yawmul jum'a, wato mimin ɗin tana da harka guda uku, jimin kuma yana da harka ɗaya, dan mimin ɗin wato rufa'a, sai ka ce jum'a ko ka ce jumu'a, wato mimin ɗin a yi mata rufa'a ko a yi mata ɗori ko a yi mata fataha, wato harka uku kenan. Jum sai zama jimin ɗin da zamma ta ɗauri mimin ɗin sai kuma jum'a, ko kuma jumu'a sai zama mimin ɗin an mata zamma jumu'a, ko juma'a ya zama mimin ɗin an mata fataha. To wannan shine wato daga jam ne, ranar haɗuwa. An ce da suna kiranta yawmul uruba, suke kiranta musulunci wato yawmul juma'a. Shi yasa qarar Alqur'ani ya faɗa idza nudiya lis salati min yawmil juma'ati Akwai ƙira'ar juma'ati, akwai juma'ati, akwai jumu'ati. To sai kuma sabt. Sabt yana nufin alƙata. Bisa ake kira mai aski sabit, saboda sabit, saboda yana aski, yana daddatse wato gashi akan mutum. Wato ƙata, daga nan lissafi ya yanke, shine ranar yanke lissafi, shine sabt, wato kenan ƙata, yankewa. To kun ga waɗannan su ne ma'anonin wannan. Shi yasa zaka ga al'adar mu ta Hausa mukan ciro sunaye daga waɗannan watanni ko mu ciro sunaye daga waɗannan ranaku. Misalin haifi mutum ran Asabar, kaga an su ɗan Asabe, in mace ce Asabe, ko Asibi, ko Sabati, ko Sabiti, duk waɗannan daga nan ne. In Ahad ne sai a ce ɗan Ladi, ko Ladi, ko Ladidi, ana sa wannan. In Itinai ne a ce Itinai ɗan Liti, ko Liti, ko Altinain Atine, duk daga nan aka tsago daga Atine da ɗan Liti da Liti, duk daga Litinin aka haife su. Thulatha sai a ce ɗan Talata, ko mace Talatu ko Talatuwa. Yau Thulatha kenan aka haife ta ranar uku, shine yau Thulatha, sai a sa mata Talata, Talata uku ko Talatuwa kenan, ta uku kenan. Yawmul Arbi'a sai a sa mutum ɗan Balarabe ko Balarabiya ko Laraba, mace ce Balarabe, Balarabiya, Laraba, daga Arbi'a. Yawmul Khamis a ce ɗan Lami ko Lami. In Juma'a ne a ce Jummai ko Jummalo, namiji Jume ko ɗan Jume ko ɗan Juma'a ko ɗan Juma, duk daga yawmul Juma'a ne. Saboda kuma a ce ɗan Asabe da makamantansu. To kun ga waɗannan sunaye ko mafiya a watanni an fi tsago biyu, a sa mutum Rajab a ce Malam Rajab, ko a sa mutum Ramadan a ce Alhaji Ramadan ko Malam Ramadan ko Sheikh Ramadan. To waɗannan watannin guda biyu an fi tsago su da Rajab, amma ka ga an sa mutum Rabi'ul Awwal ko Rabi'ul Sani ba, mafiya ba a fiye sawa ba, an fi sa waɗancan guda biyun. To kun ga a taƙaice wannan shine ma'anonin da fassara na waɗannan wato kwanaki da sunaye na shekarar addinin Musulunci. To sai kuma watan da za mu shiga na Al-Muharram. Menene ake yi a cikinsa wanda ya dace da sunna? Menene kuma ake yi wanda ya dace da bida'a? Daga cikin abubuwan da ake na bida'a suna da yawa, ba ma watan da ake aikata bidu'o'i masu tarin yawa a cikinsa irin watan Al-Muharram. To abin da ya tabbata a sunna game da shi bai wuce abu uku zuwa huɗu ba. Abu na farko shine mu san Al-Muharram wata ne na alfarma, wata ne mai daraja, mai kima, mai girma, wanda ake so mutum ya zama ya riƙe alfarmar tasa, ya riƙe girman nasa a zuciyarsa, kuma kada ya aikata ƙirƙirar faɗa ko rigima ko tashin hankali a cikin wannan wata da ake ciki ko za a shiga. Sannan na biyu, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ba watan da Allah yake so a yi azumi a cikinsa kamar watan Al-Muharram bayan Ramadana fa. Ramadan shi ake azumi wajibi, amma ba watan da Allah kuma yake so a yi azumi a cikinsa bayan Ramadan kaman wato Al-Muharram. Shi yasa kafin a saukar da wajabcin azumin watan Ramadan, ai Al-Muharram aka fara yin azumin Ashura. Da azumin Ashura wajibi ne kafin a saukar da Ramadan, shi aka fara yi, sai da aka fara yin azumin Ashura kafin a saukar da wato Ramadan. Bayan an saukar da Ramadan, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa to an soke azumin wato Ashura a matsayin wajibi, sai dai mutum ya yi shi a matsayin nafila, amma ba a matsayin wato wajibi ba. To wannan shine dalilin da yasa aka yi wannan. To akwai wannan azumin da ake na Tasu'a da Ashura, Tasu'a da Ashura, wato ranar 9 ga wata da ranar 10 ga wata, wanda akwai fatoyin malamai guda biyar akan yadda za a yi azumin Tasu'a da Ashura. Wasu malamai suka ce azumi uku mutum zai yi, ya yi 9, ya yi 10, ya yi 11. Malamai na biyu suka ce sai dai kai 9 da 10 ko 10 da 11, amma ba za ka haɗa ukun a jere ba, sai dai ka ɗau biyu, 9 da 10 ko 10 da 11, saboda ka saba Yahuda ka kai rana ɗaya kawai. Wasu malamai na uku suka ce ranar Tasu'an kaɗai za a yi, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in Allah ya kai ni shekara mai zuwa zan yi azumin 9. Ma'anan yi azumin 9 ya soke 10 kenan a wannan fahimtar tasu malaman da haka suka ce ranar Tasu'a kawai za a yi, ba za a yi Ashura ba. Wasu malaman suka ce a haɗawa za a yi biyu, a yi Tasu'an a yi Ashura ɗin. Wasu suka ce a kawai Ashuran kaɗai za a yi na 10n, ba za a yi na taran ba, domin na taran Annabi ya yi ɗau harama zai yi, sai Allah bai kawo shi wannan shekarar ba.
Ya ce in Allah ya kai ni shekara mai zuwa zan yi azumin tara, sai kuma ya zo bai kai ba. Tunda bai kai yayi ba, ba ku wanda zai ce a yi. Da haka sai suka ce a tsaya a haka. Waɗannan fatoyi guda biyar, masu ganin a Ashura kawai, masu ganin a haɗa Tasu'a da Ashura, masu ganin a haɗa Tasu'a da Ashura da ranar 11 ga wata, da masu ganin a yi Tasu'a ko tara ko 10 ko 10 ko tara, wannan su ne fatoyi guda biyar. Amma wanne ya fi? Da tunda Ibn Kasir ya ce in ka kawo saɓani to ka kai shiru, ka faɗi wanne ne rajihi a gurinka ko a wurin mafi yawan malamai. Menene ya fi rinjaye a cikin wannan? Abin da ya fi rinjaye a wajen malamai shine abu biyu. Mutum ya Tasu'a ya Ashura, ma'ana ya guda biyu. Wannan ka yi shi da koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi ranar 10 ga wata. Wannan kuma in kai na tara, ka yi abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya niyyar da Allah ya kai shi zai yi. To tunda kai Allah ya kai ka, kai sai ka yi da wannan niyya ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai zama wancan kai kauli da shi bil qauli, wannan kuma bil fi'li, bil qawli wal fi'li, wannan kuma bil qawli duna fi'il. To wannan shine abin da ya shafi Tasu'a da Ashura. To akwai kuma azumumukan da muka saba yi na yau da gobe. Su ne azumin da ake yi a tsawon shekara. Mun san akwai azumin da yake maimaituwa sau ɗaya a shekara, kamar azumin ranar Arfa sau ɗaya ake yin sa a shekara, azumin Ashura sau ɗaya ake a shekara, azumin Tasu'a sau ɗaya ake yi a shekara. To sannan kuma akwai azumin da ake wata-wata, kamar azumin 13, 14, 15. Sannan akwai azumin da ake yin sa sati-sati, kamar na Alhamis da na Litinin. Akwai azumin da ake yin sa da fashin kwana ɗaiɗai, kamar azumin Annabi Dauda, ka yi azumi yau ka sha gobe, ka yi azumi yau ka sha gobe. Wannan shi ne azumin Annabi Dauda. To waɗannan azumin muka kashi huɗu, duk mutum zai iya yin su a cikin wannan wata na Almuharram. Ma'ana ko ka yi azumi 15, kaga ka yi azumi irin na Annabi Dauda a cikin watan Almuharram, wanda Annabi ya ce ba watan da ake son a yi azumin nafila a cikinsa kamar Almuharram. To kuma Annabi sallallahu alaihi bai faɗi ya za a yi azumin nafilan ba. To sai mu ɗauko azumumukan da suka tabbata a sunna, sai mu ɗabbaƙa su a cikin watan. Ma'ana kai azumin Annabi Dauda shine ka yau ka sha gobe, kaga ka yi azumi 15 kenan a cikin wannan wata na Almuharram. Ko kuma ka yi na guda takwas na Litinin da Alhamis, tunda akwai sati 4 a cikin watan cikakku, to sai ka yi Litinin, Alhamis, Litinin, Alhamis, Litinin, Alhamis, zaka ga wannan wata. Ko kuma ka yi azumin wato ayyamul bid, shine 13, 14, 15, ka yi ƙwaya uku kenan a cikin wannan wata. Ko kuma ka yi na wato Tasu'a da Ashura, kaga ka yi azumi ƙwaya biyu kenan a cikin watan. Ma'ana dai ka yi aiki da wato da aka baka ka yi azumi a dunkule, ba a gaya maka ya za ka yi ba, sai ka ɗauko wanda sunna ta tabbata sai ka ɗabbaƙa shi a cikin watan. Kaga kenan ka bi sunna kuma ka yi azumin da sauransu. To sai kuma matsalar da ta shafi irin bidiyoyin da aka ƙirƙiro a cikin watan Almuharram. Daga ciki wasu kan kira shi ranar cika ciki, kamar larabgana da cika ciki da haɗiyar alkama guda bakwai da shan ruwan rijiya guda bakwai da saka zare a jikin allura a cikin hasken wata sau bakwai, da kuma wani haɗe-haɗe da ake yi da rubutun sha da ake yi don maganin kaudabara, da ba da kuɗin shara, da cika ciki a aje jelar rago a zo a ci, a ce duk wanda bai cika cikinsa ba za a cika masa shi da wuta. To malamai suka ce wasu kamar da ranar ranar baƙin ciki, dalili ta dace da ranar da aka kashe jikan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Sayyidina Husaini radiyallahu anhu wa ardahu. To kashe shi da aka ya dace da wannan rana, kuma kashe Husaini ba ƙaramin ta'addanci ba ne da zubar da jinin Ahlul Baiti, wanda kuma wanda suka yi wannan suna gaban Allah. Shi Husaini da aka kashe shi yana gaban Allah, wanda suka kashe suna gaban Allah. Hukuncin yanzu baya hannunmu kwata-kwata, saboda sun riga sun wuce. Tilka ummatun qad khalat laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum wala tusaluna amma kanu ya'malun. Wannan al'umman ta riga ta wuce, wanda suka yi ta'addancin nan suka zubar da jinin nan sun wuce, suna gaban Allah. In wuta zai saka su, tuni ya saka su, in yafe musu zai, tuni ya yafe musu. Husaini kuma shahada yi, ita kuma shahada ba kan Husaini farau ba, ba kan Husaini ƙarau ba. Shahada shine mafi daraja abin da Allah yake ba mutum, shine ya mutuwar shahada. Zaka ba shi kaɗai, akwai annabawa wa ya qatuluna nabiyina, akwai annabawa da aka kashe su da yawa. Sannan kuma akwai sahabbai da aka kashe su da yawa. An kashe Umar, an kashe Usman, an kashe Ali.
Da haka Husaini an kashe Hamza, da haka Husaini ya biyo layin waɗanda suka yi shahada ne, wato a abin nan wanda daraja kuma samun shahada ɗin. To in aka ce kowane mutum in aka kashe shi za a mai da ranarsa ranar baƙin ciki, to da ina tabbatar muku duk kwanakin nan 355 na shekara sai sun koma ranar baƙin ciki. Misali mu ce mu duba tarihin annaba da aka kashe da ranar da aka kashe su, in ta zo mu ta baƙin ciki, to za mu samu ranaku da yawa. Muka ce mu ɗauki ranar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wafati, ranar 12 ga watan Rabiul Awwal shekara ta 11, mu mai da ita ranar baƙin ciki, to za mu yi ta baƙin ciki duk shekara. In muka ce mu ɗauki ranar Aliyu da ranar Usman da ranar Umar da ranar Husaini da ranar Hamza da ranar waye, har kuma abin sai gangaro mutum ya koma ranar malamansa, ranar iyayensa, ranar 'ya'yansa, a ce yau yana baƙin cikin yau ne babansa ya mutu, ko yana baƙin ciki ya dace da shekara kaza da mutuwar babarsa, ko ya dace da shekara kaza da mutuwar ɗansa, ko da mutuwar malaminsa, ko da mutuwar sahabinsa, ko da mutuwar sarkinsu. To kaga duk ranakun sai dai mu ta baƙin ciki kenan. To shi baƙin ciki ana yin sa ne ga wanda ya asara. Husaini da 'yan ta'adda suka kashe shi, asara ya ko riba ya samu? A cikin su waye ya asara? Wa ya kamata a wa kuka? Wanda ya asara shine wanda ya kashe jikan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, shine ya asara. Shi kuma jikan annabi da aka kashe shi ya samu ɗaukaka ne. Wala tahsabanna allazina qutilu fi sabilillahi amwata bal ahya'un inda rabbihim yurzaqun. Wato ba za a yi wannan a fake da sunan Husaini a ƙirƙiri wasu bidi'o'i a ta zagin wasu, ana kuma yin abin da bai kamata ba. Kamar da wasu kuma makiya Aliyu da iyalan gidansa su kuma sai suka ƙirƙiri farin ciki a lokacin don su ƙalubalanci masu baƙin ciki, sai aka ƙirƙiro bid'a biyu, bid'ar baƙin ciki da bid'ar farin ciki. To masu farin ciki da ko ƙin jinin ahlul baita suke farin ciki da ranar da aka kashe su, da kuma masu baƙin ciki da ranar da aka kashe su, to kaga baƙin cikin sai ya zama ya ƙalubalanci farin cikin, sai ya zama bid'o'i guda biyu suna cin karo da juna. Waɗannan sai suka dinga ƙirƙira abin da zai faranta maka a ranar, wanda kuma suka dinga ƙirƙirar abin da zai baƙanta maka a ranar. So da haka sai bid'o'i masu cin karo da juna guda biyu suka yi taho mu gama, wanda kuma duk waɗannan musulunci bai goyi bayan irin waɗannan wato abubuwa ba. Da haka waɗannan sai a kiyaye wannan. Sannan kuma sai mu kalli hijira. Wannan kuma darasin hijira yana da yawa, duk da manzon Allah ba a cikin watan Almuharram ya hijira ba. Shi yasa na so mu jinkirta maganar hijira sai in lokacin Rabi'ul Awwal ya zo, a lokacin za mu yi magana akan hijira. Dalili, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an haife shi a ƙauli mashhuri a cikin watan Rabi'ul Awwal, 12 ga watan Rabi'ul Awwal shi fi shahara. An yi saɓani akan ranar, akan shekarar, akan watan, amma dai wanda ya fi ƙarfi shine 12 ga watan Rabiul Awwal. Sannan a watan Rabiul Awwal ɗin annabi ya hijira ya shiga Madina, ko 14 ga watan, ko kuma 12 ko 9 da makamantansu. Sannan kuma a 12 ga watan Rabiul Awwal shekara ta 11 bayan hijirar annabi ya wafati. Kun ga Rabiul Awwal ya dace da watan haihuwa annabi sallallahu alaihi wasallama, ya dace da watan wafatin annabi sallallahu alaihi wasallama, ya dace kuma da wato watan hijira annabi sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina. Da haka kenan maganar sabuwar shekara ba ta da alaka da wato hijira. Hijira a Rabiul Awwal aka yi ta, sannan kuma sabuwar shekara tana farawa ne da 1 ga watan Almuharram. Da haka sai muke haɗa su muke cewa hijiri kalanda. Dalili, lokacin Sayyidina Umar, Allah ya ƙara masa yarda, daga cikin gwamnoninsa da yake daular musulunci ta yi faɗi har ta je yankin Sham, ta kuma shiga yankin Iraki, har ta dangane cikin Farisa, nan kuma har ta dangane zuwa wajen Palestine da Lebanon, lokacin da Jordan da ita kanta Syria duk suna ƙarƙashin wato yanki guda da Isra'ila da Palestine. To musulunci ya kai haccan, sai zama gwamnoni sun yi nisa, in suna son su yi wani abu sai dai su rubuta wa Sayyidina Umar wasiƙa su sa wata. To ba kalanda lokacin, sai su sa wata kawai a sama, Sha'aban. Don an kawo Sayyidina Umar sai ce, to wani Sha'aban? Ina so zan yi kaza a watan Sha'aban. To wani Sha'aban? Akwai Sha'aban ɗin da ya wuce, akwai Sha'aban ɗin da muke ciki, akwai Sha'aban ɗin da zai zo gaba. Da haka nan da nan sai ya kira wasu sahabbai cewa a zo a haɗu a ƙirƙiri wato kalanda kamar yadda sauran mutane ma suna da kalandunsu. To a wajen tattaunawa sai aka kawo ra'ayi huɗu. Wasu ka ce a fara lissafin kalanda daga wafatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wato ranar 12 ga watan Rabiul Awwal shekara ta 11. Wasu ka ce a ai wasu ma suna amfani da wafati, sukan ce after days, kaga kami wannan. So suka ce a to a fara lissafi daga haihuwa Annabi sallallahu alaihi wasallama, shi ma 12 ga watan Rabiul Awwal shekarar giwaye, ranar giwa ma da asuba.
Wasu suka ce a'a, wannan shi ma dace da kalandar wasu. Na uku suka ce to a fara lissafi daga ranar fara wahayi. An farawa Annabi wahayi a cikin kogon Hira yana ɗan shekara 40 da 'yan watanni da 'yan kwanaki, ko kuma 39 da 'yan kwanaki da 'yan watanni, kamar yadda mai Arrahiqil Maktum ya kawo ra'ayukan malamai akai. To suka ce a ɗauka daga nan. Shi ma wannan ra'ayi bai samu goyon baya ba. Sai aka ra'ayin to a fara daga hijira mana, tashin Annabi daga Makka zuwa Madina. Ai wannan wata babbar abu ne da ya faru na tarihi, domin Allah Ta'ala bai ba Annabi sallallahu alaihi wasallama ko bai ɗauki Annabi ko ya tura an ɗauke shi a buraka an kai shi wato Madina ba, tare da nisa Madina ba ta da nisa daga Makka, ba tafi kilomita 420 ba. Amma da zai yi Isra'i da Mi'raji sai aka kawo buraka ya hau kanta, amma da zai hijira sai tafi akan raƙuminsa. To me bambanci tsakanin tafiya Isra'i da tafiya hijira? Kaga wannan darasi Allah yake so ya koya mana cewa Annabi sallallahu ya tashi yayi aiki, ya shiga kogon Hira, yayi kwana 3 awa 72, sannan ya shirya plan guda huɗu. Akwai security plan, security committee, kamar Sayyidina Ali da ya kwanta akan gadansa domin ya ja hankalin masu zuwa su yi masa ta'addanci su san ya fita. Akwai Abdullahi bin Abubakar, shi kuma wanda shine ya ɗauki nauyin tattara musu information, bayanai da media da sauransu, san halin da ake ciki a Maka suna cin kogon Hira. Akwai Asma'u, kamar ka ce walfaya, wanda ita ce ɗauki nauyin yi musu abinci da tura musu, da ita da Amir bin Fuhaira. Akwai kuma na tafiya, kwamitin tafiya shine kamar ƙarƙashin wato Allah Abdullahi bin Uraiqitul Laisi ko Daili, wanda shine ya jagorance su ta barauniya hanya har suka isa zuwa wato Madina. Kaga waɗanda suka yi aiki akan hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam suna da yawa: Sayyidina Ali, Abdullahi bin Abubakar, Asma'u binta Abubakar, Amir bin Fuhaira da Abdullahi bin Uraiqitul Laisi. Kowanne na akwai darasin yadda aka haɗu da shi, tun daga fita daga gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama zuwa gidan Abubakar, zuwa Garu Thawr, wato inda suka fake, da kuma tafiyar da suka yi, da hanyoyin da suka bi, da wanda suka haɗu da shi a hanya, da isassu Madina, da inda Annabi ya sauka a Madina, da zamansu a cikin kogo har tsawon kwana 3. Duka waɗannan wallahi darussa ne da ya kamata musulmi su ɗauka a cikin wannan wato hijira, wanda za mu jinkirta bayaninta wato zuwa gaba saboda mu ba da dama ga masu abin ɗin su bibiye mu kuma su ji bayanan da aka yi musu, kuma amsa tambayoyinsu kamar yadda aka saba musu. To wannan shine dangane ga abin da ya shafi wannan. Sai magana ta ƙarshe shine abin da ya shafi wato hasibu anfusakum qabla an tuhasabu, kuwa kanku hisabi da bincike kafin a yi muku. Idan sabuwar shekara ta zo, ko ma wani wata, ya kamata a ce mutum yana da lissafin kullum kullum, sati sati, wata wata, shekara shekara. Ka ga me kake mai kyau ka ƙara, me kake yi na kuskure na ba daidai ba ka rage, domin ka gamu da Allah lafiya, ka gamu da Allah wato ba ka ɗauki alhaki ba, baka kuma ci haƙƙin jama'a ba, ba a kama ka da laifin zubar da jini ko cin mutunci ko kuma abin da ya shafi cin dukiyar mutane bigairi haƙƙin. Zaka muna fata Allah subhanahu wata'ala ya ba mu kariya, ya ba mu tsari, ya kuma sa abin duk alherin da ke cikin shekarar da ta gabata, Allah Ta'ala ya ninka mana shi a wannan shekara da za mu shiga. Abin duk da ya faru na sharri da corona da tashin hankali da lockdown da masifu da bala'o'i duk da suke cikin wato abin nan wannan shekara, kada Allah Ta'ala ya sake dawo mana da su a cikin wannan sabuwar shekara da za mu shiga. Kada Allah ya ƙara kawo mana wata musifa. Duk musifar da muka gani a shekarar ta wuce, muna roƙon Allah kada ya ƙara kawo mana ita cikin wannan shekara. Haka duk alherin da muka gani kuma Allah ya ninka mana shi ninkin ba ninkin a cikin wannan wato sabuwar shekara da za mu shiga. To dangane ga masu aika saƙonnin murna da shiga sabuwar shekara, ba wata murna da ake da wata sabuwar shekara, sai dai ka gaya mutum abin da ya kamata ya yi na alheri. Na yadda a faɗakar da mutane, ka gaya masa ko kuma ka faɗakar da shi bidi'o'in da ake kai masa test akan cewa sabuwar shekara ta shigo, amma fa ka san ba a kaza, ba a kaza, ko kuma sabuwar shekara ta shigo ka kakkamanta da azumin Ashura da Tasu'a. Kamar yadda nake bayani, ka taya mutum murna ranar Juma'a ko ka gaya masa abin da zai yi ranar Juma'a. Ka tana mutum murna ranar Litinin ko ka gaya masa abin da zai ranar Litinin. Irin test ɗin da ya kamata mu yi shine test ɗin da zai faɗakar da mutane. Yau fa ranar Juma'a, kakkamata da yin wanka da asuwaki da sa turare da sa kaya masu kyau, kuma kakka makara wajen zuwa Juma'a. Ya fi Juma'a tunda ban ƙara maka komai ba. Ƙaran ce maka yau Juma'a ka kai Ta salati ga Annabi, ka fita Juma'a da wuri, ka sa kaya masu kyau, kai wanka, ka sa turare, wannan za ka samu lada. Faɗakarwa daga ɗan uwanka wane. Yau gobe Litinin, ka tashi da azumin Litinin, yana da lada in kana da dama, ba fa wajibi ba ne, amma ana samun lada. Yau shin kana gaba da ɗan uwanka? In kana yi, ku shirya. Yau Alhamis ce ranar da Allah yake wa mutane gafara. Da haka ko kuma ka yi lissafin abin da ka yi a tsohuwar shekara, ka kuma kiyaye aikata shi a cikin sabuwar shekara in mummuna ne. Ka lissafa abin da ka yi kyakkyawa a tsohuwar shekara, ka yi ƙoƙarin ninka shi a cikin sabuwar shekara. Faɗakarwa ya kamata mu dinga wa mutane, ba taya su murna ba. Yau a faɗakar da kai cewa ka yi kaza, ka bar kaza, bid'a ne yin kaza a cikin wannan lokacin, kaga ka faɗakar da mutum. Sunna ne yin kaza a irin wannan lokaci, ka faɗakar da shi. Amma ba yadda muka saba da komai a ce happy happy kaza ba. Mu happy ɗin nan fa bai dame mu sosai ba. Abin da ya fi damun mu, sai mun je lahira mun shiga aljanna, sannan ne muke da happy sosai. Ranar ne za a yi happy. Mun samu tambayoyi, daga ciki akwai daga Muhammad Kano, yace: "Malam, don Allah menene hukuncin wanda ya je taron mutuwa na wanda ba musulmi ba, har aka yi rawa saboda makusancinsa ne a kasuwa?" To me kai shi? Tunda ka san makusancinka ne a kasuwa ya rasu, ba laifi ka je kawa iyalansa ta'aziyya irin ta'aziyyar da ake wa wanda ba musulmi ba. Shi ne ka je kai masa ta'aziyya, shi wani ya rasu, to fa sorry, a sorry, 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 sorry. To kaga wannan sai ka je kai musu tunda makusantanka ne a kasuwa ko kaza. Amma ba za ka je kuma da a ce ma dan uwanka ne na jini, to sai ka je wajen binne shi. Amma ka je aka binne shi, ba bid'a za ka yi ba, kawai ka kalli yadda za a saka shi a cikin kabari da sauransu, daga nan ka watse. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam tura sai da na Ali ya je ya ga yadda za a binne, ko ya je binne wato Abu Talib. Daga Aliyu Salisu Yajo, yace: "Assalamu alaikum, Allah ya ƙara malam lafiya da nisan kwana mai albarka. Tambaya ta a kan zakkar ma'adinai ne, musamman kuza. Ana cirewa kuza zakka? Idan ana cirewa, yaya ake yi?" Kumus wafin rikazil kumus. Wasu sun ce kumusin da Annabi ya ce 1 over 5 za a fita wa duk abin da aka fito a cikin ƙasa. Asalin rikazi dukiya ce ake binne ta na gwalagwalai a cikin ƙasa a zamanin jahiliya. In mutum ya tono ya samu, sai ya ɗau huɗu ya ba da ɗaya a matsayin zakka, wato ya ba da 1 bisa 5. To sai malamai suka ce to dukkan abin da aka tono shi a ƙasa wanda yake arziki ne ko mai albarka, idan mutum ya tono kawai ya kasa shi biyar, wato ya ba da ɗaya a matsayin shi ne zakkarsa. In ya sake shiga ya sake tonowa, shi ma abin da zai yi kenan. In ya canza rami ma haka zai yi, kamar yadda malamai suka yi ta bayani akan wannan. Daga Prince Umar Tofa, yace: "Assalamu alaikum malam, ina maka fatan alkhairi. Malami ne hukuncin masu murna da sabuwar shekara?" Wannan an ba da amsa tambayar ka a cikin program ɗin da muka yanzu yanzu. So in kana tare da mu kana bibiya, ka riga ma ka ji amsar da na bayar. Assalamu alaikum, daga Ɗahiru Alhaji, Sokoto, Najeriya. Assalamu alaikum malam, Allah ya saka ma da alheri. Ni ne na yi wa budurwa alkawarin kuɗi, sai na ga gaskiya ƙara in ba wa matata kuɗin ya fi min alheri. To yaya, na saba alkawari koko haka da na yi ba laifi ba? To ai budurwa wacce kake so zaka aura ce? In wacce kake so zaka aura ce, kaga ya kamata ka bata. Sai dai dama ai bai kamata ka bawa budurwa kaɗai baka ba uwar gida ba. Ya kamata mu dinga kyautatawa matanmu da muke zaune da su fiye da yadda muke kyautatawa matan da muke sha'awan za mu auro. Don wannan ita an riga an sha wahala da ita, kuma yanzu an samu damar arziki, to ya kamata a ce ta ji daɗin arzikin da ka samu maimakon kawai a share ta a kuma je ana ba ta waje. Da haka waccan da kai mata alkawari ka bata, sannan wannan kuma ta gida da baka yi alkawarin ba ita ma ka bata, ko ka raba musu biyu, ce ke kuɗin nan ce zan baki, to kuma gaskiya daga baya na gaban ba matata, zaka zan baki rabi, zan bata rabi. Ko kuma ka bata ita yadda kai mata alkawarin, ita ma kuma uwar gidan a bata ta ji daɗin ƙara zama da kai. Wannan ya ce ina hukuncin masu tura Happy New Year a wannan lokaci, daga Abu Sumayya Rijiyar Lemo. To dama mun yi bayani, Abu Sumayya, akan cewa ka tura wa mutum faɗakarwa cewa ina faɗakar da kai azumin Litinin da Alhamis, ko ina faɗakar da kai cewa kada ka ɗauki al'adun Yahudu ko Nasara mu shigo da su cikin addinin Musulunci. Muna happy, muna birthday, muna happy new year, happy kaza, komai happy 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 ɗin nan na fa 'yan duniya ne waɗanda su ba lahira ce ta dame su ba. Mu ko abin da ya dame mu, a wani aiki za mu yi Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu. Wato lokaci ya ƙure yana tafiya. Shekara ta wuce, me muka yi a ciki? Shekara ta wuce, me ya faru a ciki? Abin alheri ya faru, mai addu'a kada Allah ya maimaita mana sharri da ya wuce. Alheri ya zo, mu roƙi Allah ya dawamar da alherin. Ƙasanmu Allah ya bata zaman lafiya. Shugabanninmu Allah cusa musu adalci da tausayi. Talakawanmu Allah cusa musu haƙuri da biyayya. Duk sai a zauna lafiya. Amma kada mu ƙirƙiri wasu abubuwa mu ce za mu ware lokaci don yin wata addu'a ta musamman, ko yin wata sallah ta musamman, ko yin wani zikiri na musamman, ko tura message ɗin kawai ina maka murna. To murna me? Me da na so sabon shekara, to me akai? Me na murna? Ai ƙara ka faɗakar da ni kai Daurawa, ka ƙara ƙoƙari akan abin da kake mai kyau, ka rage abin da kake mummuna don ka gamu da Allah lafiya. To ni wannan ya fi mun alheri da ka ce mun new happy new year. Muka ce ina faɗakar da kai gobe Juma'a, kakka manta da sallah wankan Juma'a, kuma ka fita sallah da wuri saboda hadisin da ya magana akan falala kaza. Ko kuma kakka manta da azumin Tasu'a, ko kuma kakka manta wannan wata mai alfarma ne. Da haka kada ka ƙirƙiri fitina ko ka tayar da husuma ko ka yi abin da zai kawo tashin hankali tsakanin al'umma. In kai haka kaga kana amfana da wato abin nan ɗinka. To da an ba da layi, na ga wasu mutum uku sun kirawo amma duk miss call ne. Idan mutum ya samu dama ya bugo ta wannan layin da aka rubuta akan shafinmu, shi ma za mu iya karɓar waya. Yanzu ga waya a gabana, idan wani ya bugo insha Allah za a ɗauka. Amma na ga wasu bubbugo, gashi muna tsakar bayani ba mu gani ba. So in an ci gaba da bugowa, in na gani zan ɗaga domin a ji muryar mutum da kuma ƙarin bayani ko tambaya ko gyara da zai yi. Duk muna karɓan abubuwa kusan guda huɗu. Muna karɓan ƙarin ilimi, muna karɓan ƙarin bayani, muna karɓan gyara. Kaga mu ma akwai abin da ya kamata a faɗakar da mu, faɗakar da mu, mu ma mutane ne kamar kowa. In kaga gyara faɗa, in gyaran ne ya tabbata ba gyaran gagga auzuna ba ne, to insha Allah za a gyara. In kuma kai ma wani abu kake da shi na ra'ayi, to ka faɗa, in mun ji daidai sai mu karɓa daga gare ka, ba matsala ba ne. Ku kalli gaskiya ba wanda ya faɗe ta ba. Ba ruwana da ƙungiyar da kake ko ɗariƙar da kake ko me kake. In ka ji gaskiyar da ta maka ɗauki, in ka ji ba ta maka ba ajiye, ba tilasta maka aka yi ko aka tura maka ita da ƙarfi ba. Wa man sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. Da haka ka karɓa ko ka ajiye, wannan ba matsala ba ne a cikin wato abin da ake yi na wato a faɗakarwa da kuma wa'azi. Saboda haka ƴan uwa mu yi ƙoƙari mu bi sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mu bi koyarwarsa. A cikin koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Barka da warhaka.
Sannu, kana lafiya? Kaɗan nisanta daga wannan, muna jin abin da ake yi, kaɗan matso kusa mu ji waya kawai. To wannan abin nan ya mun ce ya ɗan matsa ne saboda ya tsaya a jikin. Assalamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Malam, ya gajiya?
Alhamdulillahi.
Ya aiki, ya jama'a?
Alhamdulillah, ɗan ɗaga muryarka.
To malam, muna kallon ka ne, muna bin ka.
To mun gode. Amin, amin. Addu'a kai kenan ko?
Kuma muna karuwa sosai.
To yadda kai mana addu'a, kai ma muna ma addu'a, Allah saka ma kai ma da alheri.
Amin, mun
Kana da mata, Allah in kana da mata Allah ya mata albarka, ya maka albarka, ya ƴaƴanka albarka. In baka da aure, Allah ya baka mace ta ƙwarai ta gari.
Amin, muna neman kan.
To Allah ya ba da ta gari.
Amin.
To shukuran, to masha Allah, amin amin. To wannan duk da yake bai faɗi garinsu ba da jiha ko ƙasar da ya bugo ba. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Wa alaikum assalam, kana lafiya? Wa alaikum assalam, ina jin ka. To wannan yana nesa, ina ga dama lamba kamar ta waje ce. Ina daga waje ya kirawo. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Assalamu alaikum.
A kana lafiya?
Alhamdulillah, ya ayyuka?
Wane ne?
Suna
Na'am?
Suna na Mustapha.
Mustapha daga ina?
Mustapha da Gadon Kaya.
Ok, daga Gadon Kaya, kana lafiya Mustapha?
Lafiya kalau wallahi.
To masha Allah, ka ji bayanin da muke tun farko har zuwa nan ko?
Wallahi tallahi malam, muna matuƙar godiya wallahi, ina maka fatan
To mun gode Mustapha, Allah saka. Amin amin, Allah ya bar zumunci.
Masha Allah.
To mun gode, mun gode, amin. To gashi dai masu kira Mun ka karɓi call. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam malam. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam, kana lafiya?
Malam, ya gajiya ya?
Alhamdulillah, wane ne? Na'am? To bai faɗi sunansa ba, yana ƙoƙarin faɗa sunansa ta yanki. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Malam, barka da
Sannu, kana lafiya?
Lafiya kalau malam.
Ya aiki, ya jama'a?
Allah ya ba da lada.
Wane ne daga ina?
Sana Hafizu Murtala daga Abuja malam.
Ok, Hafizu Murtala daga Abuja. To Hafizu Murtala, kana lafiya?
Lafiya kalau malam.
Ya Abuja?
Alhamdulillah malam.
To Allah ya ba mu sa'a.
Amin malam. Ina da wata tambaya ne.
To Allah ya sa mun sani a gurguje.
To malam, mutum ne yake da fili, ya saye shi sai shekara 4 da filin. Daga baya shi yana yin wani gini. Sai yake buƙatar kuɗi, sai da wannan filin ya samu riba ya sa a ginin. Zai fitar da zakka a ciki?
Kwarai zai fitar da zakka in dai ya siye shi ne dama da niyyar kasuwanci. Ya zamo kadarar kasuwanci ce, yanzu ta yi riba ya siyar, sai fitar da zakka.
To.
Eh, ƙwarai.
A ba da niyyar kasuwanci ya saya ba malam.
Ok, da farko ka siye shi ne da niyan ka ajiye.
Ya siya ne don ya gina.
Takura ce ta sa ka siyar.
Eh, takura ce.
To ai ba za ka yi zakka ba sai lokacin zakkarka yayi idan kuɗin yana nan.
Ok, to shi.
Eh, amma idan siya kake kana siyarwa, ka siya ka siyar, sai ka siya ya riƙe maka waya bai siyu ba sai yanzu, to kaga ya zama juya shi kake kenan, kasuwanci kake yi da wannan, ya zama urudu tijara.
Gaskiya ne.
Eh, to Allah ya ba da sa'a.
To malam, na gode.
To alhamdulillah. To jama'a, da abin nan ɗin Murtala daga Abuja muka zo ƙarshen program ɗinmu na wannan sati, sai kuma sati na sama in Allah ya kai mu. Da fatan Allah abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, inda muka yi kure Allah ya yafe mana. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaika.